Shugaban NLPC na ƙasa ya soki gwamnoni da aka sanya a kwamitin mafi ƙarancin albashi mai ƙunshe da mambobi 37. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ƙaddamar da kwamitin a ranar Talata a fadar shugaban ƙasa. Comrade John Ajaero ya ce mafi akasarin gwamnoni da aka sa a kwamitin ba su biya mafi ƙarancin albashi a jihohinsu kamar yadda doka ta tanada ba. Gwamnatin Najeriya da ƙasar Birtaniya sun yanke shawarar kafa wata haɗaka mai zaman kanta da za ta inganta haɗin gwiwa don bunƙasa ma'adanai masu zaman kansu a Najeriya. Hakan na zuwa ne bayan wata ganawa da mataimakin Firaministan Birtaniya Oliver Dowden, yayin da ministan bunƙasa ma'adanai na Najeriya Dr. Dele Alake ya yi taron ma'adanai da kuɗi da aka yi a birnin London a shekarar da ta gabata. Tattaunawar ta jaddada ƙudurin Birtaniya na bayyana haɗin kai don saka hannun jari ga dukkanin sassan ma'adanai. Shugaban hukumar EFCC ya tona asirin yadda ake amfani da sunan addini don wawure dukiyar haram. Ola Olukoyede ya ce akwai ƙungiyoyi da shugabannin addini dumu-dumu a harkar satan kuɗin jama'a. Olukoyede ya yi bayanin ne da aka gayyato shi domin yin jawabi a wani taro da aka shirya a Abuja. Baya ga masu taimakawa miyagu wajen yawo da kuɗi, EFCC ɗin ta ce akwai ƙungiyar addini da aka samu da ba da kariya ga marasa gaskiya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa kusan mutane miliyan 8 ne suka rasa matsugunninsu sakamakon rikicin cikin gida a tsakanin janar-janar da ke gaba da juna a Sudan. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin, Filippo Grandi, ya kai ziyarar ne a ƙasar Habasha, ya jaddada buƙatar ƙarin tallafi cikin gaggawa don magance matsalolin da 'yan gudun hijira ke ciki. Rikicin da ya ɓarke a tsakiyar watan Fabrilun bara tsakanin hafsan sojojin Sudan Abdel Fattah al-Burhan da tsohon mataimakinsa Mohamed Ahmad Dagalo, kwamandan rundunar Rapid Support Force, ya haifar da hasarar rayuka da dama. An sha gumurzu a gasar cin kofin nahiyar Afirka wato AFCON da ake gudana a Cote d'Ivoire, inda aka buga wasan zagaye na 'yan 16 masu zafi kuma aka kammala a jiya Talata. Fitattun wasannin da za a buga sun haɗa da Angola da Najeriya, Congo da Guinea, Cape Verde da Afirka ta Kudu, Mali da Cote d'Ivoire mai masaukin baƙi.